To jama'a masu kallo da sauraron Alfijir Rediyo, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki, shirin da yake zo muku daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM Daura. Kamar yadda aka saba, shirin Gamzaki shiri ne da yake tattaunawa akan muhimman batutuwan da ke faruwa walau a matakin ƙasa Najeriya ko kuma ƙasashen ƙetare ta hanyar gayyato masana da masu yin sharhi da kuma fashin baƙi akan waɗannan batutuwan. Sunana Abubakar Salihu Ɗan Sunsu da zan gabatar da shirin a wannan lokacin, sai a dakace mu. To madalla, kamar yadda aka saba, yau ma ga batutuwa guda uku da za mu yi nazari a kansu a cikin shirin na yau. Batu na farko na sulhu ne da 'yan bindiga da ake ƙoƙarin yi a yankin arewa maso yamma, inda malaman addini a Najeriya suka fara wani yunƙuri na shirin sasanci tsakanin 'yan ta'addan daji da al'umma, musamman a yankin arewa maso yamma. Shirin sasancin, wanda wani fitaccen matashin malamin addinin Musulunci ke jagoranta, wato Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Shin koya masu nazari da sharhi ke kallon wannan yunkuri na malaman addinin Musulunci wajen jagoran wannan sulhu da 'yan ta'adda? Kuma suna ganin wannan karan haƙarsu za ta iya cimma ruwa? Za mu ji daga bakinsu. To Dr. Muktar, za mu fara da kai. Kamar yadda ka ji a shimfiɗar shirin, ya kake kallon wannan yunkuri da ake ganin malaman addini sun shigo domin yin sulhu da 'yan ta'adda?
To alhamdulillahi, Malam Abubakar, yadda za mu kalli wannan yunkuri shine, na farko, ka san maganar sasanci da 'yan ta'adda a arewacin Najeriya an daɗe ana muhawara a kanta. Wasu da dama daga cikin mutane suna ganin cin zarafi da wulakantar da al'umma da wa'annan 'yan ta'adda suka yi ba su san cancanci a ce za a yi wani sulhu da su ba. Irin wa'annan masu ra'ayi suna ganin cewa gwamnati ita ya kamata ta yi amfani da ƙarfinta na soja na tuwo, kuma haƙƙin da Allah ya ɗora mata na cewa ta zo ta tabbatar da ta kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. Saboda haka su suna ganin ko ana ha maza ha mata, bai kamata kowane irin yanayi ake ciki ba ya kasance wai an ce ma za a yi sulhu da ɗan ta'adda. Akwai wani ɓangare waɗanda suke ganin a iya yin sulhu da ɗan ta'adda, wata kan a rarrashe su su yi kashe mutane, saboda mi? Saboda gazawar gwamnati na kare haƙƙin da kundin tsarin mulki ya bata. Ita ke da alhakin kare dukiyoyi da rayukan al'umma, amma ana gani yau wannan abu ya sama da shekara 10 ko shekara 10 sha kaza ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma gwamnati ta nuna gazawa ƙwarai da gaske, kamar yadda wasu daga cikin jami'an gwamnati irin gwamnoni, irin ministoci, irin 'yan siyasa suka riƙa nuna wannan gazawa ta gwamnati.
To Dr. Sama'ila, idan muka dawo gare ka, kana ganin tun da wannan sulhu akwai Sheikh Ahmad Mahmud Gumi wanda ya yi yunƙurin yin sa, amma kuma aka ga bai samu nasara ba. A wannan karan kana ganin cewar za a samu nasara tun da su waɗannan malaman addinin Musulunci sun yi gaba-gaba? Kuma sannan wani abu da kila mutane za su so su sani shine, shin kamar su 'yan ta'addan ne ba su aminta ko gasgata da yin sulhu da jami'an tsaro ba, su ne suka zaɓi malaman addinin Musulunci, ko ita ce gwamnatin take ganin kamar jami'an tsaro ba za su iya yin sulhun ta yadda za a samu yaƙinin su 'yan ta'addan su aje makamai ba, shine ta amfani da malaman addinin Musulunci waɗanda ake ganin suna da kima a cikin al'umma?
To alhamdulillahi Abubakar, kamar yadda Dr. Mutare ya yi dogon bayani mai ma'ana, kowa ya sani cewa an yi zalunci. An yi zalunci wanda aka ranta kuma shi ne wanda aka zo aka tada shi, aka kashe shi, ko aka ƙwace mai dukiya, aka mai da 'ya'yan shi marayu, aka mai da matan shi jawarawa, aka hana su abinci. Wannan shi ne maganar gaskiya. Wata sulhun da ake so a yi, Abubakar, ina ga wancan da aka yi bai nasara, wannan ma da wuya nasara. Da waye nasara? Abu na farko shine Bello Turji ba shi kaɗai ɗan ta'adda ba, akwai ire-iren Bello Turji sun kai guda 50.
Amma ana ganin kamar shine jagora, watakila idan ya amince aje makamai, wasu na ganin cewar sauran ma suna iya ajiyewa.
A jihar Katsina an yi sulhu lokacin tsohon gwamnan Katsina Malam Aminu Bello Masari, lokacin da Buharin daji aka sulhu da shi, amma da ya tafi sai da aka samu wajen daba daba nawa ta fita ce ba san wannan ba san wannan ba. Shine asalin sulhu da aka yi kuma ba a samu nasara ba. To wannan ma da aka taho din, kamar da Tuntara ya faɗa cewa su gwamnati zuwa ta su ne ke da wuƙa, su ke nama, su ne uwa, su ya kamata duk abin da ya kamata a yi. Tafiyar farko, Abubakar, a ƙasa kamar Najeriya, ƙasa mai 'yancin kanta, yana ga cewa babu dalili a ce gwamnati a ce wani ya ɗauki makamai shekaru shekaru ya zo yana yaƙi A ce gwamnati ta gaza yadda za da shi.
To muna godiya, Dr. Sama'ila. Dr. Kabir Ɗaki, idan muka dawo gare ka, idan wannan sulhu ya tabbata, wataƙila aka sasanta da waɗannan 'yan ta'adda masu kai harare, ina makomar mutanen da aka raba daga mahallansu da waɗanda aka kashe da waɗanda aka rushe wa gidaje? Kana ganin akwai yiwuwar su ma a dawo baya a ce bari a duba rayuwarsu?
Wato yana da wahala, ɗan tsuntsu, a ce an dawo an dubi waɗannan mutanen. Saboda kamar yadda nake gani, kamar yadda gwamnatin Najeriya take tafiya, ka gane, take yin abubuwanta, ka gane, ba ni tunanin suna da irin wannan karsashin tausayi ɗin, ka gane, wanda zai sa daga baya wato a zo abin da ake ce rehabilitation, wato a ƙara gyaggyara musu wuraren zamansu da kuma ma tunaninsu, saboda yawancinsu ai waɗanda suka yi facing irin wannan matsalolin za ga cewa psychologically wato sun samu wata damuwa, saboda akwai mutumin da aka ce maka an zo an kashe mashi iyalin shi, ka gane, ko an yi fasikanci da iyalin shi kirikiri, ka gane. So idan abin nan ba a yi dogon tunani ba sosai, hankalin mutum yana iya tabuwa, ka gane, wani dan firgici na iya shiga shi. So kaga yana buƙatar rehabilitation. Abin da yasa na ce maka gwamnatin Najeriya ba za ta yi musu wannan ba, duk da kamar misali abin da ya faru a jihar Borno a wannan Zulum, in ka lura ai yayi irin wannan rehabilitation din, ya zo waɗanda 'yan Boko Haram suka babbata ma wurare, an gina musu gidaje masu kyau, ka gane. Wasu kuma na ga program haka a Trust TV wanda wasu ma kamar ana dan ba su wani tallafi wanda za su ci gaba da gudanar da rayuwarsu.